Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Sunana Ahmad, ainihin sunana, to amma masu kallon mu da sauraron mu sun fi sani na da Garba na cikin shirin Daɗin Kowa mai ɗaɗɗauke mutane. Yawwa. Shugaban 'yan kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa ba. Ni abin da yake burge ni da shirin Daɗin Kowa, akwai saƙonni a cikin shirin Daɗin Kowa sosai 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 sosai, wanda su masu kallon ka ko masu sauraron ka da zara an ce wai shin ni abin da yake ban mamaki ma abu ɗaya ne bai kai biyu ba. Na farko, akwai jama'a in sun ganka a fili, misali yanzu an ganka a cikin wannan fim ɗin Daɗin Kowa, ka fito a kidnappers. Ni wani abu ne kawai da aka yi ban mamaki sannan ya ban dariya. Akwai wani lokaci da muka je asibitin Nasarawa, ni da Bature, wai kawai mutane suka dinga gudu bari su ɗauke 'ya'yansu saboda kar a ɗauke musu 'ya'ya. To masu kallo na so ku sani abin nan fa wasa ne, ba gaske ba ne ba. Don haka ku daina ganin mu kuna guduwa ko kuna ɗauke 'ya'yanku, kuna ɗauke 'ya'yanku, hakan ba daɗi. Abu ne kawai ake yin sa domin nishaɗi, domin jin daɗin masu kallon mu da sauraron mu. Misali, a cikin fim ɗin Hatsabibiyar Mace, a cikin fim ɗin Hatsabibiyar Mace na yi wani role shi ma dai makamancin a cikin shirin Daɗin Kowa ne, na fito a mai bindigar ne. Kuma cikin shirin Daɗin Kowa ba wanda ya fi ban dariya irin mutum biyu, Malam na Ta'ala da Malam Salaha. Gaskiya sun fi burge ni, sun ban dariya sosai a cikin wannan shirin na Daɗin Kowa. To masu kallon mu, da fatan kowa zai sha ruwa lafiya. Sunana Ahmad Yusuf DZ, jarumi a masana'anta ta Kannywood. Na gode.